Kana son ka ɓoye abubuwan ka, hotuna, document, menene, kana rasa shi kuma za ka ya ɓace har abada, ko ɓacewar waya, ko kuma an sace waya, ko kuma waya ta faɗi. Wanda zarar wayan shi ta faɗi ko ta ɓace, shi kenan ya rasa komai nashi, ya rasa hotunan shi, ya rasa document, ya rasa bidiyo, ya rasa komai nashi da lambobin shi. A haka wannan karan shine na zo maka da yanda za ka ɓoye document ɗinka, ko ka rasa wayanka, ko ka rasa an sace wayanka, ba fata ake ba, za ka iya dawo da document ɗinka. Muddin ka dawo da wayanka, za ka iya dawo da wannan document ɗinka. Haka ku kasance a cikin wannan bidiyon yadda gani daga farko har ƙarshe ga yanda ake wannan abubuwa. Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Sunana Sadiq Sani, wanda aka fi sani da Sadiq Kawaje. Wannan shine farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, da Allah ka taimaka danna mana subscribe da karanta bidiyo da Allah ka danna all. Wannan shi zai baka dama duk lokacin da muka ɗaura bidiyo a YouTube, YouTube za su dinga sanar da kai tsaye. Wannan link da application ɗin dai shine za mu yi amfani da shi. Wannan application shine za mu yi amfani da shi haka, Blue Web. Wannan kawai za ka sa Gmail ɗinka, da Gmail ɗinka za ka yi register. Gmail ɗin da kake fi amfani da shi, wanda ka san ba za ka manta ba, shi za ka yi register. Bai da wani wahalar register, kana zai nuna maka wanda za ka sa Gmail, kana sa Gmail zai nuna maka wannan baki ɗaya. Zai nuna maka wa'innan tsararrukan da gansu da gasu nan kala kala. Duk abin da kake son ka ajiye, har da link za ka iya ajiye a wannan website ɗin. So har da link, komai, everything. So duk abin da kake son za ka iya ajiyewa. Haka kawai ka danna inda aka rubuta wannan plus ɗin nan, ga wani plus ɗin nan, sai ka danna shi haka. Kana danna shi haka, sai gashi nan zai nuna maka file and document. Za ka iya zaɓen file and document ne. Alal misali, yanzu ina son ajiye document a ciki, kawai zan shiga wannan na farkon ne, zai nuna mun a Google created Google document, ko kuma link extract cloud document, ko kuma yana cikin file ne. Sai zan zaɓa wanda sai na sa a ciki. Haka na gaba, alal misali ina son in rubutu mai amfani kuma ina son in ajiye note, is very important wannan note ɗin, kuma ban son in rasa shi, kawai sai ka danna note. Sai su baka note ɗin su kai tsaye, suna da abun nasu, su suke da wannan abun. Za ka ajiye note ɗinka nan, za ka rubuta abubuwan da kake so da sauransu. Kana ajiyewa za ka iya sa har da hoto, komai da kake son za ka yi adding, ka sa komai da abubuwan da kake so da sauransu. Za ka iya zuwa nan ka sassaita, ga su nan kala kala, matsar da su gaba da menene da menene, sa baƙi da waye da waye, duka akwai su, suna da shi kai tsaye. Kuma za ka iya zuwa ka rubuta sunan da kake son ka ba wannan document ɗin da sauransu, kuma ka sa hoto, sannan ka kawai gashi nan za ka iya sharing ɗin shi, za ka yi copy ɗin shi, everything, za ka yi moving ɗin shi, za ka yi duk abin da kake so. So alal misali yanzu sai na gaba shine inda aka ce checklist, ma za ka iya tsatsara wasu abubuwa ka ce ka rubuta da sauransu. Kuma a ce na gaba shine image and videos. Alal misali image na video shine, alal misali kana da bidiyon da wanda kake son ka ɓoye ko hoton da kake son ka ɓoye, ba ka son ka rasa su. So wannan zai taimaka maka sosai, ka zo ka zaɓa inda kake son gallery waye, take an a pics and then take a video, duk wanda kake son za ka iya zaɓa sai ka sa kai tsaye. Na gaba shine link, kamar na gaya muku ana sa link a wannan, ana ajiye link sosai. So za ka iya ajiye new link. So haka za ka iya ajiye ɗauko link inda kake son ba ka son ka rasa wani link in ko link website ne ko anything dai is very important. Za ka iya ɗauko shi ka sa shi a cikin nan, haka za ka gan shi a ciki. Sai na gaba shine alal misali folder. Za ka iya creating folder, everything, ka duk abin da kake son za ka iya sa a cikin folder, sai ka danna na ƙasa, za ka iya ganin shi kai tsaye. Haka bari in nuna maka yadda za ka yi download wannan application ɗin kai tsaye a cikin Play Store. So haka wannan application za ka ɗauko shi a Play Store, kuma kyauta ne, bai da wani abubuwa na kuɗi, bai da kuma edition. So saboda yanzu data na a kunne yake, za ka iya zuwa kai browser ka dudduba abubuwan da kake son duka yana yi, ga su nan da notification da su waye da waye da waye da waye, wanda duka akwai everything akwai shi a ciki. So haka za mu je mu ga yanzu yanda za mu yi downloading application ɗin kai tsaye. So haka yanzu za mu shiga wannan Play Store, sai mu yi typing sunan shi Bully. Ok, gashi nan. So ga application ɗin nan, za a gan shi kamar haka, gashi bai da wani nauyi. Ga wanda suka yi review, ga wanda aka yi downloading shi, ga logon shi, za a gan shi kamar haka. Za ka iya zuwa ka dudduba yanda yake da sauransu. Ga gan shi nan, za a gan shi. Wannan shine takaicin bidiyon. To da kake son za ka iya zuwa ka yi downloading shi kai tsaye. Za ka je ma link Telegram mu, sai ka taimaka kai mana joining don sake sababbin abubuwa. Na gode.